Kashi. Ana dai wata ga wata. Masu sauraro dai sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda shugaban 'yan tada kayan bayan da na Lakurawa, wanda dai suka bullo kai a cikin kwanakin nan, duk da sun jima suna gudanar ta'addancin su, sai yanzu dai asalin su ya bayyana. Wato Habib Taje, shugaban ƙungiyar Talakurawa na jihar Sokoto, ya dai sako wani zazzafan sako ga kasuwar goma dan bindigan nan, wato Bello Turji Kacalla, akan cewa ya gaggawan ajiye makamansa, kuma kazalika ya zo ya mubaya'a ga ƙungiyar su, ma'ana dai ya ajiye makamansa, shi ma dai ya zama dan ta'adda ta Lakura ko kuma su kawo ƙarshen sa. Kamar yadda dai Habibu Tajan ya yi kyau kasuwar goma dan bindigan, wato Bello Turji Kacalla, wannan saƙon. Ha kuma zalika dai za dai ƙara jin wasu gagarumin nasarori da jami'an tsaron rundunar sojojin ƙasar da kuma haɗin gwiwar 'yan sanda suka samu a yankin jihar Kaduna, inda dai suka kama tarin 'yan tada ƙayan baya. Isa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin da kuma wasu rahotanni. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan ta mai albarka, a dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Bayan dai bayanan 'yan tada kayan baya ta ƙungiyar nan Talakurawa a yankin jihar Sokoto da kuma yankin jihar Kebbi, inda dai suka fara gudanar ta'addancin su, a daidai farkon fitowarsu dai sun fara agaza al'umma ne tare da kawo ƙarshen 'yan bindiga, har al'umman yankin suka fara murna, musamman ma dai al'umman yankin ƙauyen Mera. Da ƙarshe kuma 'yan Lakurawan suka fara fito da asalin aƙidar su, inda dai suka fara sata shanukan mutane da kuma kashe mutanen da basu ba basu gani ba. Ha kuma zalika dai so koma dai suna gaya wa 'yan bindiga, duk wanda ke buƙatar ya ci gaba da rayuwa to fa ya zama dole ya yi mubaya'a, ya bar layin 'yan bindiga ya shigo layin 'yan tada kayan baya ta Lakurawa. A taƙaice dai ya yi wa Habib Taje biyayya, wanda dai shine shugaban ƙungiyar ta Lakurawa na shiyar yankin jihar Sokoto da kuma jihar Kebbi. Ha kuma zalika dai Habib Taje ɗin ya ƙara sako wani gagarumin sauti da kuma sako ga kasuwar goma dan bindigan nan, wato Bello Turji Kacalla, akan cewa ya gaggauta ajiye makamansa, ya daina yin garkuwa da mutane, ya zo ya yi masa mubaya. Matukar idan kuma ba haka fa, to fa tabbas za su kawo ƙarshen sa. Halin da ake ciki dai har yanzu dai dubannin al'umma dai sun zuba ido domin dai su ji wani irin martani kasuwar goma dan bindigan, wato Bello Turji Kacalla, zai yi wa Habib Taje, shugaban ƙungiyar Talakurawa, tun dai bayan sako wannan sako da kuma gargaɗi ga Bello Turjin. Sai dai wasu dubbannin al'umma dai da dama wasu sun fara bayyana mana irin nasu ra'ayi akan cewa ina ma kare Turjin ya sake ce zai yi biyayya, gwara kawai su gabza yaƙi a kawo ƙarshen su baki ɗaya. Kowa dai irin nashi ra'ayoyin da yake bayyanawa. Ha kuma zalika dai in muka yanka yankin can jihar Kaduna, inda rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Kaduna suka yi holon mutanen da suka kama daga Oktoba zuwa Nuwamba. Haka zalika rundunar 'yan sandan ta ce ta samu nasarar ceto jama'a daga hannun masu garkuwa da mutane. Gidan jaridar Punch, kamar yadda ta wallafa, Giro 24 TV ke kawo muku rahoton. Gidan jaridar Punch, kamar yadda gidan jaridar Punch ta wallafa, Giro 24 TV suke karantowa, ta wallafa cewa kwamishinan 'yan sanda CP Ibrahim Abdullahi ne ya fitar da sanarwar a ranar Litinin akan irin gagarumin nasarori da jami'an tsaron 'yan sandan suka samu. Kwamishinan 'yan sandan Ibrahim Abdullahi ya tabbatar da cewa daga watan Oktoba zuwa Nuwamba na wannan shekara ta 2024, rundunar 'yan sandan ta kama tarin miyagu har sama da mutum 523 tun daga ranar 21 ga watan Oktoba. CP Ibrahim Abdullahi ya fara aiki a jihar Kaduna kuma ya mayar da hankali akan kama masu laifi da haɗa kan jami'an tsaro a guri ɗaya. Gidan jaridar The Sun ta wallafa cewa CP Abdullahi ya ce dabarun da suka fara ne suka taimaka musu wajen kama miyagun. 'Yan sanda sun bayyana cewa an kama miyagun ne da laifuka da suka hada da garkuwa da mutane. Haka zalika ana zargin miyagun da satar motoci, satar wayoyin hannu da sauran laifuka. Ga dai adadin wasu masu laifi da abin da ake zargin su yayi. An kama masu garkuwa da mutane akalla sama da mutum 23. Haka zalika barayin shanu an kama mutum 12, sannan an kama barayin wayoyi akalla sama da mutum 97, sannan an kama barayin mota mutum 17. Haka kuma zalika dai waɗanda suke wa mata da kuma ƙananan yara fyaɗe, su kuma dai an samu nasarar kama mutum 10 daga cikinsu. Sai dai kuma bayan wannan gagarumin nasarar, rundunar haka zalika ta ƙara samun nasarar ceto rayuka kimanin akalla sama da mutum 102 daga hannun masu garkuwa da mutane a yankin shiyar ta jihar Kaduna. Sai dai kuma duk da irin waɗannan gagarumin nasarorin da jami'an tsaron ƙasar ta Najeriya suke ci gaba da samu akan 'yan bindigan, har yanzu dai 'yan bindigan dai suna ci gaba ne da ƙara cin karnukan su babu babbaka daidai a jihar Kaduna, inda dai 'yan bindiga suka yi garkuwa da akalla sama da mutum 15 a ƙaramar hukumar Kauru da ke jihar ta Kaduna a ƙasar ta Najeriya.
'Yan bindiga sun yi garkuwa da magajin garin Unguwan Babangida da wasu mutum 14 a ƙaramar hukumar Kauru da ke jihar Kaduna. Rahotanni daga yankin sun nuna cewa miyagun 'yan bindigan sun kai farmaki ne ƙauyen tare da sace mutane a daren ranar Alhamis da ta gabata. Gidan jaridar Punch, kamar yadda ta wallafa Gido 24 TV ke karantowa, ta ce shugaban matasan Dokan Karji, wadda kira da suna Aminu Khalid, ya tabbatar da faruwar wannan mummunar aika-aika a wata tattaunawa ta wayar tarho da aka yi da shi a ranar Juma'a. A cewarsa, maharan sun kutsa cikin ƙauyen Unguwan Babangida da tsakar dare ɗauke da muggan makamai, inda suka buɗe wuta kan mai uwa da wabi, babu yaro babu babba. Wannan lamarin da ya faru ne sa'o'i 48 bayan 'yan bindiga sun garkuwa da wasu manoma huɗu a ƙauyen Libere da ke ƙaramar hukumar Kauru. Daga cikin waɗanda aka yi garkuwa da su a Unguwan Babangida akwai mata uku da maza tara da suka haɗa da magajin gari mai suna Babangida Sojiji, kamar yadda Aminu ya tabbatar wa manema labarai ta wayar tarho. Ya ƙara da cewa wasu daga cikin waɗanda harin ya rutsa da su leburori da suka zo aikin noma daga jihar Jigawa da kuma ƙaramar hukumar Ikara da ke a jihar Kaduna. A yankin Kauru na buƙatar ɗaukar tsauraran matakan soji kan waɗannan 'yan bindigar da suka hana ƙauyuka da dama zaman lafiya, suna kashe magidanta, suna yin fyaɗe da kuma sace tarin dukiyan al'umma da kuma yin garkuwa da mutane domin karɓar maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa. Ya kamata gwamnati da jami'an tsaro su ƙara zage dantse wajen daƙile ayyukan waɗannan 'yan ta'adda da suka jefa rayuwar mazauna ƙauyuka cikin kunci. Aminu ya kuma yaba wa 'yan banga bisa yadda suke tunkarar 'yan fashin dajin, inda ya ce sun daƙile yunƙurin sace mutane da dama a wasu ƙauyuka. Sai dai kuma da aka tuntuɓi jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar ta Kaduna, Mansur Hassan, ya ƙi cewa komai kan wannan lamari har dai muka haɗo muku wannan rahoto. Har yanzu dai mahara 'yan bindiga dai suna ci gaba ne da cin karnukan su babu babbaka, duk da dai ikirari da gwamnatin ƙasar ta Najeriya take akan cewa tabbas tana iya bakin ƙoƙarinta, kuma kazalika tana samun nasarori da dama akan 'yan tada ƙayan baya. Sai dai kuma har yanzu dai 'yan bindigan suna ci gaba da ƙara cin karnukan su babu babbaka. Idan kuma muka leka can yankin kudancin ƙasar ta Najeriya, can jihar Abia, inda rahotanni daga jihar Abia da ke kudu maso gabashin Najeriya sun nuna cewa sojoji sun yi arangama da 'yan bindiga da safiyar ranar Litinin. Lamarin ya faru ne da dakarun runduna ta 14 da ke zaune a Ofiya suka kai samame kan 'yan bindiga a Mbata, ƙauyen Umuchima da ke ƙaramar hukumar Isiala Ngwa. The Nation ta ce wasu rahotanni da ke yawo sun nuna cewa tun ƙarfe 6 na safiya motocin Heroes 15 na sojoji da motocin sulke suka isa garin Umuchima domin kai ɗauki. An ce dakarun sojojin sun shiga yankin ne da nufin murƙushe wasu 'yan bindiga da suka yi sansani a kusa da kogin da ya yi iyaka tsakanin Abia da jihar Imo. Bugu da ƙari, rahotanni sun nuna cewa dakarun sojojin sun karɓe iko da dukkan hanyoyi zuwa da na dawowa daga ƙauyen. Jami'an sojojin sun raba kansu, wasu sun tsaya sun tare hanyar shiga da fita, wasu kuma sun shiga sun fara artabu da 'yan bindigar. Har kawo yanzu da muke haɗa wannan rahoto, mutane na jin ƙaran harbe-harben bindiga, wanda ke nufin sojoji na ci gaba da gwabzawa da 'yan ta'addan, kuma tabbas sojojin suna samun nasarori. Sai dai babu wata sanarwa a hukumance daga rundunar sojojin ƙasa ko kuma gwamnatin jihar Abia kan wannan lamari har kawo haɗa muku wannan rahoto. Amma in kuka ci gaba da bibiyan mu, kana zuwa an juma kaɗan dai za mu kawo muku irin nasarori da kuma irin tarin 'yan tada ƙayan baya da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suka samu nasarar kashewa a wannan yankuna.